Ana ci gaba da samun tsaiko wajen zaɓen mataimakin gwamna a jihar Kano, yayin da rikice-rikicen cikin gida da saɓanin ra'ayoyi ke ƙara tsananta a tsakanin ɓangarorin siyasar Kanan daban-daban. Masu sharhi na danganta jinkirin da aka samu da rashin matsaya guda a tsakanin manyan 'yan siyasa da kuma masu ruwa da tsaki, inda kowane ɓangare ke ƙoƙarin tabbatar da wanda yake goyon baya ne ya samu mukamin. Wasu daga cikin ɓangarorin siyasar na goyon bayan a zaɓi kakakin majalisar dokokin jihar Kano, Jibril Ismail Falgore, suna masu cewa hakan zai taimaka matuƙa wajen daidaita alaƙa tsakanin ɓangaren zartarwa da kuma na majalisa, tare kuma da ƙarfafa haɗin kai a cikin gwamnati. A gefe guda kuma, wasu ɓangarori na dagewa cewa sai dai a naɗa Murtala Sule Garo, inda suke ganin yana da tasiri sosai da kuma gogewa a fagen siyasa, waɗanda za su taimaka wajen ƙarfafa jam'iyyar da kuma shirin zaɓe na shekarar 2027. Haka kuma rahotanni suna cewa wani ɓangare na gidan siyasar Barau Jibrin na goyon bayan a baiwa ɓangaren su wannan mukami, lamarin da ke ƙara rikitar da batun da kuma jawo jinkiri wajen yanke hukunci na ƙarshe. Bugu da ƙari, ana kuma danganta jinkirin da shari'ar zargin cin hanci da rashawa da ake yi wa Murtala Sule Garo, wanda wasu ke ganin sai an warware ta kafin a yanke matsaya ta ƙarshe. Har yanzu dai babu wata sanarwa a hukumance da gwamnatin jihar Kano wadda ke fayyace ainihin matsayar da aka cimma, lamarin da ke ƙara barin al'umma cikin duhu tare da neman amsan ɗimbin tambayoyi. Masana siyasa na cewa dole ne a samu daidaito da fahimtar juna a tsakanin ɓangarorin domin kaucewa ci gaba da wannan tsaiko, wanda ka iya shafar tafiyar da mulki da kuma yanke muhimman shawarwari a gwamnati. Ana sa ran cewa a nan gaba kaɗan ne gwamnatin jihar za ta bayyana matsayinta domin kawo ƙarshen wannan cece kuce da kuma tabbatar da ci gaban harkokin mulki. Sahura Usman, FVM Hausa International.